Rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC ta ba da sanarwar ƙaddamar da hare-hare akan wani ma'ajiyan makamai mallakin Amurka da ke sansanin soja na Almudairi a ƙasar Kuwait. Sannan ta ba da sanarwar tumɓuke ko tarwatsa wani ma'ajiyan tattara makamai, bayanan sirri na yankin Gabas ta Tsakiya da ke Ali Al-Salim Airbase, wato sansanin sojan Amurka ne na Ali Al-Salim da ke nan ƙasar Kuwaiti. Sannan kuma ta ba da sanarwar kakkaɓo jiragen marasa matuƙi na Reaper drone a yankin Hormozgan da MQ-9 drone a yankin Bandar Abbas. Ta ce ta samu waɗannan nasarorin kuma ya tabbata, wanda har rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta tabbatar da cewa wa'innan wurare na Almudairi an tarwatsa shi na ƙasar Kuwait. Wuri ne da ake tattara makamai na ƙasar Amurka da take rarrabawa a yankuna a Gabas ta Tsakiya, wanda abubuwan da ke faruwa abubuwa ne masu muni. Kuma mun samu bayanin cewa ƙasar Amurkan ta kai wasu ƙananan hare-hare, gaskiya hare-haren ba masu girma ba ne, wanda ake ganin kaman gargaɗin da ƙasar Iran ta yi ne in aka yi mata mugun hari akan tashan wutar lantarki da ruwan famfo, to za ta yi mummunan barna na tarwatsa filayen tashi da sauka jiragen sama na Abu Dhabi, Fujairah da Dubai. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Ƙasan Iran tana so ta gwada wani fin ƙarfi a duniya, tana so ta yi wani abu da za ta razana duniya ga baki ɗaya a wannan lokacin. Me wannan Iran take so ta yi a wannan lokacin? Iran tana duba yiwuwan cewa za ta shiga cikin ƙasan Kuwait da ƙarfi da yaji, ta je ta ƙwace sansanin sojan ƙasan Amerika da ke cikin ƙasan Kuwait. Bala'i. Lallai akwai tashi hankali a wannan. Lallai idan Iran ta kuskura ta yi wannan abin, Iran za ta ɗaga hankalin duniya kuma za ta nuna ma duniya cewa ita ce world power, ta ƙwace matsayin ƙasan Amerika. Watakan Iran in har za ta iya shiga cikin ƙasan Kuwait, sannan su je ta fatattaka sojojin Amerika a wannan wurin, kuma ta ƙwace military base ɗin ƙasan Kuwait a wannan lokacin. Mun sara ma ƙasan Iran, Iran ba wasa ba, wallahi tallahi, wallahi Iran ba da yaro ba. In ba ku sani ba, har yanzu ƙasashen duniya fa su karan kansu Turawan ba wai san ƙasan Amerika suka yi ba a wannan lokacin. Sakamakon a zamanin da an nuna musu da abokantaka ne da ƙawantaka da kasuwanci yasa suke ma ƙasan Amerika biyayya irin na abokantaka. Kamar yanzu ka kira abokin ka ce da Allah yi min kaza mana, ai ba fin ƙarfi ba ne zai sa zai maka, saboda mutunta abokantaka ne zai maka. A'a, amma a yanzu ƙasar Amerika barazana take musu, in ba ku yi ba za mu yaƙe ku, in ba ku yi ba za mu sa muku sanction, in ba ku yi kaza ba. Kan gwane Amerika ta jawo su da ƙarfi, tana so ta maida su ƙarƙashin ƙasar, ƙarƙashin mulkin ta take so ta maida su domin ta mulke su, wanda da kuma da abokantaka aka tafi, yanzu aka juya shi mulki da barazana. Wannan ɗaya ɗaya daga cikin dalilin da yasa ƙasashen duniya na Turawa su kansu ba sa goyon bayan ƙasar Amerika a dukkan wani yaƙe-yaƙe da ake yi, sakamakon sun san cewa irin abin da ake musu na American take ma wancan ƙasashen, wanda dalilin da yasa kenan su ma ƙasashen suke mata bori kenan a wannan lokacin. Wannan shine dalili kawai. Allah ba ma Iran sa'a, muga za ta shiga cikin ƙasan Kuwait ta ƙwace military base ɗin ƙasar America.
Ƙasar a bayyane take, kuma duk abin da yake faruwa a bayyane yake. Duk kuma mai hankali ya san me ake nufi. Domin kuwa duk wani ƙoƙari wanda Amerika za ta yi, Yahuda da Nasara kenan, na ganin sun shawo kan daular musulunci Iran, sun yi ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin tsiya, sun yi iya san abin ba abin da ba su ba. Yanzu ta kai ga sun koma ko ina aka samu a harba, ma'ana kan uwa kan uwa da wabi kenan. Su kuma ta inda daular musulunci suka gano zaren ya yake, kai daular musulunci duniya ne. Duk da dai al'umma ai haƙuri, za a ji ni shiru, na daina yawan magana akan wannan matsalar ta daular musulunci da Yahudawa da Nasara, saboda ni mai yawan yawace yawace ne, ina yawan yawace yawace. To an yi min wani ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, wallahi lazim shi za ku ji ni shiru. To amma abin da yanzu yake faruwa a ƙasa, saboda wannan bal ɗin da ake, sai ake nema a janyo mutane hankali, ake nema a janyo mutane hankali, kuma ake karewa mutane tallan shedan. Menene tallan shedan a ɓangaren bal da suke yi? Kowa ya gani. Messi yana ɗaya daga cikin, kai haƙuri, na san kai masoyin Messi ne, amma ka gane idan kai masoyin Messi ne, masoyin shedan ne ba kai. Ka je bal a gefe, buga hannunsa akwai hoton ido ba, one eyes ne. To aje wannan a gefe, mu koma hanyar da muka fito da ita. Sai suka koma yanzu Kan uwa da wabi, duk wanda suka samu kawai har ba ko kawai ko ina, domin dole dole suna so daular musulunci ta zo ce da ai wannan zaman ai maslaha da ita. Ita kuma daular musulunci sai ta gano wani abu guda ɗaya, sai ta gano cewa ai siyasar Amerika tana hannun Yahudawa, amma ci gaban Amerika yana hannun Larabawa, kamar dukiyoyinsu da manya-manyan sojojinsu da yadda suke zuwa suke samu suke baɗala, duk yana ɓangaren Larabawa. Sai suka koma su kuma daular musulunci nan suke samu suke gara gargaza. Tsakanin shekaran jiya da jiya, billahi lazi la ilaha illa wa, sojojin da aka ce na Amerika ba su da adadi a Jordan. Sojojin da aka ce ba adadi. Ga Kuwait nan ma ana kai hari, su Bahrain duk ana kai hari sau, ga kuma Saudiya tana nan a hargitse. Kawai hankalin mutane ya tafi akan banne, ba san me yake faruwa ba. Su kuma daular musulunci ai dama sun daura zani, sun ce su dama sun yadda su yi wannan shahada dan kafa musu da zanin su. Wallahi sun yadda akan su yi shahada in dai akan ƙasar su ne, in dai akan Yahudu da Nasara su yi mulkin su ne, to wanda aka je ƙasar gabaki ɗaya. Kuma duk duniya ta tabbatar da cewa daular musulunci ta samu manya-manyan nasarori akan Yahuda da Nasara. To yanzu yaƙin fa ya canza salo, yaƙin ya fi na da fiye da da kuke tunani. Abubuwan da suke faruwa ba za mu iya fito in muka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gobe ne ba fa shi Benjamin Netanyahu zai je Pek ɗin, dan wancan yana can yana barzau, yana hannun Maluku. Pek ɗin da suka kawo, da gobe ne zai je gurin Donald Trump. Gobe za su haɗu da shi, za su zauna su yi meeting. Kawai kaɗan dan kuma sai aka taso magana cewa to ai yanzu zaɓe ya kusa, kamar yadda nan a Najeriya mu ma zaɓe ya kusa, to wai su ma yanzu zaɓe ya kusa, shaura wata 12, shaura wata 8 ko wata 10 ne a fara zaɓe na Amerika, shaura kuma wata 8 a fara zaɓe na ɓangaren Yahudawa. A tsakanin su ɗaya wata 8, ɗaya wata 10. To kuma suna so dole su wuce domin su ci gaba da abin da suke kullawa, domin su ci gaba da kashe al'ummar musulmi da ƙananan yara. Sai kuma a yau aka ɗauko matsalar Epstein, wanda Epstein ɗin nan duk duniya fa ta tabbatar. Ni na fito na faɗa a duniya, na ce bai mutu ba, akwai wanda suka karyata ni. Sai yau gashi duniya ta tabbatar da Epstein yana nan, ma'aikacin Isra'ila ne, ma'aikacin Yahudawa ne, ma'aikacin su ne. Yana da sirrance sirrance a hannunsa wanda dole dole to wannan sirrin da yake da shi a hannunsa sai sun juya Donald Trump yadda ransa yake buƙata. Bari ku gani yau bal me za ta kasance. Argentina ce za ta ɗauki kofi. Na kare muku tallan Yahudawa. Wai musulmi ne ke son ka. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allah ka samu dace. Ana nan ana samun nasarori daban-daban kace kace kuma.